Farko yana cewa ya halatta mutum ya karanta Ayatul Kursi da salasa wa salasuna bayan sallar nafila kamar yadda yake a farilla?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu a daidai wannan lokaci, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri din. Kamar da mai tambaya ya tambaya cewa ya karanta Ayatul Kursi da kuma salasa wa salasu na bayan sallar nafila, ba wani nasi dai da ya gangaro akan wannan. Abin da ya gangaro shine ka yi ibada akan yadda Annabi ya ce a yi ta, domin hadisin da ya zo ya yi magana cewa a karanta Ayatul Kursi jubar kulle salatin salasa wa salasuna. Wannan duka salatul maktuba, farilla ce ake magana. Don haka shi babin tasbihi kuma a buɗe yake, ko da yaushe kana iya yin sa, ba sai kayi nafila ba. Amma waɗancan salasa wa salasuna ba a musu ƙari, kuma ba inda ake yin su sai gurbin da aka ce an yi sallar farilla. Amma nafila ba wata abin da ya zo na cewan sai ka yi mata wannan. Idan kuma tsabar yawan tasbihi ne kake so, to ai dama Allah ya ce sabbihuhu bukratan wa asila, ku yi tasbihi da safe da rai da menene, sannan kuma ku yi tasbihi mai yawa. Don haka kana da lokaci da za ka yi ta bin wannan abun din, wato ka yi tasbihin iya yadda wato ka gaji. Ba dole sai a bayan nafila, sallar nafila ba, amma dai za ka iya yin tasbihinka ko da yaushe. Shi tasbihi bai da wani lokaci. Ai kaga hatta mace mai haila an yadda za ta yi tasbihi, za ta yi ma Annabi salati, za ta yi sauran wasu azkar. Karatun Qur'ani ne da sallah da azumi aka ce ta ajiye. Saboda haka babu wani nassi da yake cewa in kai sallar nafila sai ka yi mata Ayatul Kursi kuma sai ka yi salasa wa salasuna. A ba daidai ba ne. Na saboda haka ka ci gaba kawai da yin tasbihin ka iya yadda kake gani. Na.
Mai tambaya na gaba yana cewa babanmu ya yi tsufan da baya iya azumi kuma ba shi da halin ciyarwa, shin biya masa zamu yi ko kuma ya?
Ba biya masa za a yi ba. Abinda Musulunci ya ce shine su su ciyar masa. Ai suna da halin da za su iya siya masa abinci su sayar su ciyar da shi, kamar yadda suke ciyar da shi a yanzu abinci saboda ya tsufa. To ya kamata idan in an kai azumi kullum sai su ciyar da mudu guda. Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka ba wai cewa kawai su ɗauki azumi za su rama ba, ba haka Allah ya ce ai ba. Ba a yi ma wani mutum azumi yana da rai saboda tsufa. Abinda Allah ya ce masa a yi shine ya ciyar. Saboda haka su nemo masara su ajiye, ko su nemo shinkafa, ko su nemo dawa, ko dai wani abu da ake ci. Idan an kai azumi ɗaya sai su auna mudu guda sai su bayar. Wannan shine abin da ya kamata, amma ba a ce su rama azumin ba, domin shi yana nan da ransa, ciyarwa ake, kamar yadda Anas dan Malik yake ciyarwa, ba azumi ake rama masa ba. Yana da 'ya'yan da za su yi masa azumi amma ba a yi. Saboda haka abin da ake shine sai a ciyar. Wannan shine.
Mai tambaya na gaba yana cewa idan zai yi alwala dole sai ya furta niyya ne ko kuma ya a zuciya kawai ya
Ba dole sai an furta niyya. Saboda haka inda ma ake ta sabanin za a furta niyya guri ɗaya ne, shine a wajen ɗaukan aikin hajji ko umra. Wasu malamai sun tafi akan cewa labbaik Allahumma umra shine niyyar. Wannan wasu na ganin cewa za a yi lafazinta la riya'an wala sum'a, hakan din za a yi, ba riya ba ne ba kuma wani abu ba ne, za a yi shi a haka. Amma duk sauran gurare da ka sani niyya a zuciya take, ba ta fitowa fili. Mai Iziya ma da ya zo magana akan niyya cewa yake anniya huwa qasdun, ya ce nufi ne, kuma mahalluha fil qalbi, mahallinta a zuciya take, ba mahallinta alal lisani ba ne, ba akan harshe ba ne. Lalle lalle wasu niyya tana wahalar da su, don wani zaka ga ya zo yana cewa nawaitu salata iqtida'an bil imami fardan salatu zuhri arba'a raka'atin. Wannan duka aiki ne wanda ba a dora maka shi ba, nufi ne kawai a cikin zuciya. Shi yasa fuqaha suka ce kawai anniyatu qasdun, nufi ne, mahalluha fil qalbi, mahallinta a cikin zuciya yake. Kaga kenan mutane ya kamata su karanta kuma su gane. Saboda haka niyya a zuciya yake, kuma aikin ya yiwu daga lokacin da kai alwala ka zo kai iqama, niyyar ka shine mai sallah za ka yi. Saboda haka wannan nufin ya isan maka.
Yanzu misali, ai ka taso daga gida ne zaka zo nan, wannan niyyar ka ita ce. Da wani abu zai faru da kai ka mutu a hanya, shine Allah zai tada kai akan mai niyyar tafiya wajen karatu ne. Kaga wannan nufi ne, ba sai daga gaya ma wani ba. Don daga gidan ba cewa kai na wato zihaba ila qira'atil as'ila kaza kaza ba, na yi niyyar zan je in karanta tambayoyi ne a ba da amsa, ko haka kai? Amma kuma kana jin ibada kake yi, kana jin aikin lada kake. To kamar yadda ka tashi ka ci abinci da asuba wajen su, sai da kace nawaitul akla, ina niyyar ci, amma kuma wannan suhur din ba ibada bace? Saboda haka ibada ce. Niyya kullum nufi ne a zuciya, sannan sai gabbai su aiwatar da abin. To shikenan an samu aikin. Idan nufin ka Allah ne, to Allah zai ba da lada. In nufin ka riya ne, da wannan za a hukunta ka. Amma ka zo kana nawaitu kaza, nawaitu kaza, ba wani wanda ya rubuta wannan. Daga hadisan manzon Allah, daga Alqur'ani, daga fuqaha'un malamai, duka babu batun cewa sai kai furuci da niyya. Guri ɗaya ne na ce maka wannan gurin batun aikin hajjin, a nan ne kaɗai ake da wannan magana.
Na'am.
Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, ya halarta wajen ruku'u da sujjada mutum ya yi kabbara tare da daga hannayensa?
Akwai dai wurare wanda manzo Allah ya ambata wanda malamai suna da abin nan a kansa. Na farko, takbiratul ihram, ana daga mata hannu. Sannan a tsaye ana karatun Fatiha, a karanta sura, bayan an gama ana daga hannu sai a yi ruku'u. Sannan bayan nan idan an daga an ce sami Allahu liman hamidahu, an gane, lokacin da ka gama karatu zaka tafi ruku'i, zaka daga hannu ka ce Allahu akbar, sai ka tafi ruku'i. Haka kuma lokacin da ka dago daga ruku'i ka miƙe sujjada, zaka daga hannu, sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd. To waɗannan su ne mashahuran gurare da ake ɗaga wa hannu a wajen kabbara. Amma akwai wata magana wanda ake da saɓani a kanta cewa ana ɗaga hannu a wuraren akan kowace kabbara. Wannan Usaimin ya ce shi bai fahimci haka ba, domin shi abin da ya rubuta cikin Riyadu Salihina a sharhinsa da ya zo yi lokacin da yake magana akan hadisin buniyar islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah, har inda ya kawai iqamu sala, yayi maganganu akan masail wanda suka shafi sallah a wajen tsayar da sallah. To a waɗannan guraren guda su ne kawai ya ambata, ya ce kuma su ne wanda ya tabbatar da abin da ɗinsu. Amma sauran za ka ga har ma tsakanin kabbara da kabbara, in mutum ya tafi sujjada sai ya ɗaga hannu, in ya dawo ya zauna tsakanin sujjada da sujjada sai ya ɗaga hannu. Usaimin bai fahimci wannan ba. Shi abin da ya fahimta kawai waɗannan guraren da na ambata maka su ne yake ɗaga hannu a wuraren.
Na'am. Mai tambaya na gaba yana cewa, zan iya ɗaukan dukiyar mahaifina na yi aure da ita sakamakon bani da kuɗin aure kuma ina da sha'awa sosai?
Ba zai yiwu ba. Ai ba za yi ka ɗauki dukiyar mahaifinka ba tare da sani ba. Duk abin da ka ɗauka na dukiyar babanka sata kai. Haka Allah ya tsayar da kai akan matsayin ɓarawo ko maciyin amana. Wannan ya kamata iyaye yara su fahimci haka, domin akwai 'ya'yan 'yan kasuwa waɗanda kila suna aiki a shagon babansu, sukan ɗauki kuɗi su kashe. Baya halatta. Babanka ne in ya shigo shagon ka ya ɗabi duk abin da ya kamata, to yana da haƙƙi. Shi manzo Allah cewa anta wa maluka li abi, da kai da dukiyarka duk na babanka ne. Amma dukiyar babanka ba taka bace sai in ya baka. Ba a ɗaukan dukiya a yi ta uba a yi abin da aka ga dama da ita. Dan kawai shagon babanku ne kuna zaune kuna kasuwanci, sai wani ya zo mai muruci ya zo, sai ka ɗauki ₦50 ka saya, ko mai gwaiba ya zo wucewa ka ɗauka ka saya, ko mai ne, duk za ka ba da rekod a gaban Allah. Saboda Allah sai ya tambaye ka wannan kuɗin kuma sai ka yi bayani. Don haka ba kuɗin ka ba ne, kuɗin babanka ne. Shi kuma dukiyar babanka ba taka bace, dukiyarsa ce, wanda watakila ma bai zama wajibi ya ciyar da kai ba don ka balaga. Duk ɗan da ya balaga, ubansa ba wajibi ba ne ya ciyar da shi, sai dai in zai ba shi sadaka shi uban, amma ba wajibi ba ne uban ya ciyar da shi. Yawa, amma idan ya zo aure uban ya ɗauka ya bashi, to wannan kuma wani abu ne daban wanda uban ne ya yi, shi ya aura masa. Wannan kuma yana daga cikin abin da ake gani, ya aura masa saboda kada ya zina. Amma shi ya kwashi dukiyar babansa saboda uban ba zai gane ba don dukiyar tana da yawa, to gaskiya cin amana yayi, kuma sata ce, kuma ha'inci ne, kuma Allah ba zai ƙyale shi ba sai ya tambaye shi. Kwabo in ka ɗauka na dukiyar babanka ba izininsa, wallahi sai ka biya. Amma shi in ya kwashe dukiyar ka gaba ɗaya, ba inda Allah ya ce sai ya biya, saboda kai da kuɗin dama duk nasa ne. Da haka ƴaƴa su sani cewa dukiyar ubansu ba tasu ba ne. Haka za ka ga wani kawai sai ya ɗauki kayan babansa ya je ya siyar, haramun yake, haramun ne. Allah zai tambaye shi kuma zai biya gobe kiyama. Kwabo na babanka ba yadda ka taɓa ba.
Wannan ita ce amana kuma ita ce gaskiya, kuma mu ita za mu faɗa. Don haka baya halatta yi haka.
Na'am. Sai mai hukunci mai tambaya na gaba yana cewa menene hukuncin wanda ya nemi mace ba tare da ta gama idda ba har ta ga sun yi aure?
Sai a ɓata auren, shine hukuncinsa. Duk wanda ya aure a cikin idda bata gama ba, za a ɓata auren ne kawai, sai a raba tsakaninsu. Wasu malamai ma suna cewa har in ya sadu da ita, to kusan za a raba auren kuma ba zai sake auren ta ba yadda ya iya. Musamman ma idan iddar ta zamanto wato abin nan idda ce ta zina, to ba za ta halatta gare shi ba. Akwai matsaloli da yawa a wannan gurin, amma dai mafi sauƙi shine malamai sun zaɓi kawai yanzu a yi maza maza a raba tsakaninsu tun bai sadu da ita ba. In kuma ya sadu da ita, to wani hukuncin yana iya canzawa. Idan irin mutanen nan ne da suke ba sa tsayewa akan fatawar da ake musu, za su tafi can, to watakila za su samu fatawar da tafi wannan tsanani, shine haramcin auren na har abada, don ya aure ta cikin idda kuma ya take ta cikin idda. Saboda haka sai a raba tsakaninsu, kuma aure ya haramta tsakaninsu. Amma yanzu abin da ya kamata a yi shine a raba tsakaninsu, wannan auren ɓatacce ne, babu shi. Don haka dole a raba su.
Na'am.
Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa me laifin musulmi ya auri wadda ba musulma ba?
Wala tumsikuhunna bi ismil kawafir. Ubangiji cewa ba dama ka aure wacce take kafira. Hukuncin ka kenan.
Na'am.
Don ya ce ba musulma ba, ka ba musulma ba kafira ce ai. Ko wala tumsikuhunna bi ismil kawafir. La hunna illun lakum wala hum wala illun lahum. Ku ba ku halatta gare su ba, su ba su halatta gare ku. Don haka saboda bai fito da tambayar a fili ya faɗa ba, kawai ya ce wacce ba musulma ba, wacce ba musulma ba ita ce kafira. Saboda a ba wannan kuma faɗar ka ne, ba faɗarsa ba ne.
A rubutun nasa Kirista ne malam, ba wannan musulma ba.
Ya ce mana ga abin da ya rubuta, kana nema ka gyara masa tambaya don son zuciya, ya sake rubutowa.
Na'am.
Wannan shine kawai. Don haka babu aure tsakanin musulmi da wanda yake kafiri. Haka kuma kafiri ba zai aure wacce take musulma ba.
Na'am.
Yawa, idan kuma wasu ne wanda yake jin suna da wani addini, to ya fito ya bayyana addinin, sai mu kalli addinin kuma mu kalli abin da malamai suka faɗi.
Na'am.
Amma kafira tsantsa baya halatta ya aure ta.
Na'am.
Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa mahaifiyata ta rasu ina yaro bane, ana binta azumi, ban san nawa bane. Na tambaya aka ce ana binta amma ba a san nawa bane. Malam, ya zai yi biya?
To, amma dai bin azumin ya tabbata bi ne na shari'a ko bi ne na rinto? Domin akwai waɗanda kawai ba su san abu ba za su rinka cewa ana bin mutum azumi. Idan bi ne na rinto, kaga mu ba mu magana a kansa. Sai bashin da ake binta na hakika. Idan ana binta bashi na hakikan azumi, to lalle ne a rama mata. Magada za su rama wannan azumin, sai a samu wani mutum ɗaya daga ciki sai ya rama adadin da suke jin iya wato a tunaninsu sun gama biya. Shi ne ya kamata su har sai sun samu yaƙini a matsayin cewa yanzu kam duk azumin da ake binta suna ganin komin yawansa to an gama.
Na'am. Mai tambaya na gaba yana cewa shi da abokanansa biyu, su uku kenan, sun kama kazar da ba su san tawaye ba, suka kama suka yanka suka ci. Yanzu kuma abun ya dame shi, malam, ya zai yi biya?
Za su biya ne ai, kuma sa'annan sun ci haram saboda ba nasu ba ne. Saboda haka kawai yanzu dan kaga kaza kawai sai ka kama sai ka yanka sai ku ci, ka ci haram. Saboda haka dole su nemi mai kaza su biya shi, sannan kuma dole su tuba ma Allah don sun ci haram. Wannan shine abin da ya kamata su.
Mai tambaya na gaba ya ce ya halarta mutum ya yi kinaya wa ɗansa Aslam?
Ban gane kinaya ba.
Haka dai mai rubutun ta rubuta ko ya rubuta.
Ban san kinaya ba.
Na.
Na san dai akwai kunya, amma ban san kinaya ba.
Sai mai tambaya na gaba ya ce na karye a cinya, babu halin yin wanka, sai na yi mafarki, ya zan yi da wankan janaba?
Akwai halin wanka mana, ya zai ce ba halin wanka? Akwai halin wanka mana. Wanda ya karye baya wanka ne?
Ya karye a cinya, baya iya tashi.
Eh, akwai halin wanka ai. Ai ba sai kana tashi ba, kana zaune ma za ka yi wanka. Tabbas ana yin wanka.
Na'am.
Saboda haka karyewa baya hana yin wanka. Ai yana motsi kuma hannunsa suna taba ko ina. Yawwa. Saboda haka zai yi wanka. Ba wanda ya ce ba zai yi wanka ba.
Na'am.
Cewa da yake ba halin wanka ba zance ne wannan.
Na'am.
Akwai halin wanka. Yawa.
Baya sallah ne yanzu? Taimama yake sallah ko alwala yake? Amma ai na san wanda ya jinyar karaya yana wanka ko kuma ana masa, duk ana yi. Saboda haka cewa baya wanka, wannan ba halin wanka, a ana yi. Ai mara lafiya da ake jinyar sa ma a asibiti ana masa wanka. Saboda haka akwai halin yin wanka, sai dai in ba zai yi ba. Wannan shi ne.
Na'am. Mai tambaya na gaba yana cewa na kasance mai zagin shugabanni, da na fahimci hakan babu kyau sakamakon jin wa'azi. Malam, ya zan yi su yafe mini?
Lalle yana da wahala ka samu yadda za a yi su yafe maka.
Na'am.
Amma dai duk shugaban da ka san ka zaga, ya kamata idan ba za ka iya samun ganinsa ba, to abin da ya kamata ka yi shine, malamai suka ce in har ba za ka iya samun ganinsa ka isar da wannan saƙon ba, to idan wasu ka gaya ma ka zazzage su, to sai ka koma gabansu kuma ka ce mutanen nan da ka zaga ba gaskiya ba ne. Abu na farko kenan da za ka ɗauka, ka warware ƙaryar da ka yi ta zagin a gaban waɗanda kai. In rubutu kai, ka rubuta ka ƙaryata kanka da kanka cewa kai ne kai, kuma dama baka fahimta ba ne. Ka gane?
Na'am.
Ka yi wannan. Sannan kuma ka nemi gafara. Biyu kenan. Sannan na uku kuma malamai suka ce dole ka fito ka yaba musu. Waɗannan matakai guda uku su ne za su iya kuɓutar da kai, tunda ka zagi shugabanni kuma baka san ba za ka iya samun su ka roƙe su su yafe maka ba. To sai ka fito ka ƙaryata kanka akan zagin su da kai a duniya, in duniya ta rubuta ma, sai ka rubuta wannan, ka rubuta kai maƙaryaci ne, ƙarya ka musu kuma ka haɗince su, saboda ka zazzage su kuma kana neman gafara. Ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan na biyu, sai kuma ka yaba musu. Duk wanda kai masa da, sai in ƙarya ka masa, sai ka fito ka ce ba haka ba ne, yayi kaza yayi kaza kuma na kirki, to sai ka yaba masa. Wannan shine zaka kuɓuta a gurin Allah. Amma hanya direct wadda tafi maka sauƙi shine ka je ka samu shugaba ka ce ka zazzage shi, kana neman gafara, sai ya yafe maka. Wannan ita ce hanyar.
Na'am.
Shi yasa zagin wanda baka san shi ba yana da hatsari, wanda labarinsa kawai kake ji kuma kana ta zagin sa, ko a gidansa ko a gidanka ko a wajen matarka, kai baka ma san shi ba, baka taɓa hulɗa da shi ba, amma kana zagin sa, ya za a ka samu yafiya?
Na'am.
To idan nadama ta same ka, kana son ka samu yafiya, to sai ka koma wajen waɗanda ka zage shi, ka ce zagin fa da kai masa duk ƙage ne, ƙarya kake.
Na'am.
Sannan kuma sai ka yaba masa, sannan ka nemi gafara. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa jini ne ya zo mata kwana 5 bayan gama al'ada sakamakon cire planning da ta yi. Yaya matsayinta, za ta ci gaba da yin azumi ne ko kuma?
Kafin ta yi planning ya kamata ta je ta tambaya in an yi planning ya ake yi. Mutum ba zai je kwaba abin da ya kwaba kawai ya zo yana tambayar mu ba yanzu. Waye ce ta yi planning? Na'am?
Malam Basiri.
A to, dama kafin a yi planning ai malamai suna da shawara, addini yana da magana. Kafin kai planning sai an tabbatar da ka'idoji tukunna kafin a yi. Yanzu wannan abin da ya faru shine babu bin ka'ida da tafi. Saboda haka kawai za ta je ne watakila ta yi allura, kuma yanzu tana tambayar mu ya za ta yi. Kuma musulunci cewa haramun ne ta aikata aikin da zai shafi ibadar ta ba ta yi bincike ba, haramun ne. Mata suna kasassaba, yanzu ta je ta kwafsa, don haka ibada ta zo ta tsaya, yanzu tana wani jini wanda ba jini ne za a iya cewa na haila ba, watakila zai iya yiwa kuma jini ne na haila, saboda waɗanda suka yi magunguna akwai ƙa'idoji kuma ana bin shawarwarin likitoci akan wannan kafin a yi. Wanne ɗaya ta yi a ciki ta babu bayani.
Na'am.
Da umarnin Allah ta je ta yi ko kawai saba ma Allah ta yi, saboda ba ta son haihuwa bari ta planning kuma ba ta tambayi likita ba.
Na'am.
Yanzu jini ya zo ya barke mata kuma ba ta iya ma bambanta tsakanin jinin haila da jinin abin da allura ta jawo. Zaman me take a duniya tun da bata ma san jinin haila ba kuma ya shafi ibadarta? Zaman me take har yanzu? Tana jira ne ta je ta gamu da Allah? Wajibi ne mace ta gane yaya jinin haila yake, ya yake fitowa, kuma a yaushe yake fitowa, kuma kwana nawa yake idan ya fito, kuma ya launinsa yake. Sannan jinin istihara ya yake fitowa, Jinin da ya zamanto cuta ce ta jawo shi ko wani sababi, yaya yake, ya yake fita, ya take filin, ya kalansa yake. To sai ta san wannan, sannan za ta iya bambanta tsakanin hailar da jinin. Tunda ai dama jinin haila yana iya ɗaukewa kuma ya zamanto ba zai wuce kwana 5 ba sai ya dawo. Zai iya yiwa saboda bai kare ba dama a baya. Sannan akwai al'ada, wanne take a ciki, kwana nawa take? Duk ba ta yi wannan bayanin ba, sai ta zamanto kamar wata asara, kamar wata dabba dabba haka, shikenan kawai in jini ya zo a yi gaba, in bai zo ba shikenan. Mata su daina mayar da kansu haka. Dole ne su tsaya su kiyaye wannan hukunci, domin matsalar shine ya shafi ibadarsu. Zai iya hana azumi, zai iya hana sallah, zai iya hana shiga masallaci, zai iya hana karatun Alkur'ani, zai iya hana saduwa. Wannan abin da duk zai hana waɗannan, mace ta sakaci da shi bata iya gane shi ba, ai akwai wauta a ciki. Wato ya nuna ma bata san Allah ba kenan, ko bata san ina ta fuskanta ba. Wajibi ne mata su san wannan kuma su san wannan hatsarin da suke ciki. Sannan akwai magana cewa sakan ɗaya ya rage alfijir ya abin nan rana ta faɗi, wannan abin ya zo ya faru, ya azumin keke? Sakan ɗaya ya ɗauke alfijir ya keto, ya azumin ki na wannan ranar yake? Duk waɗannan yana nan, yana hana saduwa, yana hana ki shiga masallaci, yana hana ki karatun Alkur'ani, yana hana ki yin sallah, yana hana ki yin azumi. Amma duk sai ki zamanto kamar dabba haka kawai, kina zaune jini ya ta kwarara, ke ba za ki iya gane komai ba. Kai, mata suna da sakaci. Wajibi ne a koya musu wannan, wajibi ne su koya, wajibi ne su fahimta, saboda zai iya zama kila hatsarinsa ya zama ba sa sallah kuma sallar ta halatta su. Zai iya yiwa kuma ya halatta ta yi azumi kuma ba ta gane ba, ta ki ta sha ruwa. Ya halatta azumin ta ya ɓaci, ta ci abinci ba ta sani ba. Ya halatta kuma yanzu tana kallon kamar ba azumi a kanta kuma ya zama wajibi ta yi. Duk waɗannan sai sun san su. To amma an ce kada su yi karatu, an ce su zauna su ta dafa tuwo. Wasu suna nan suna ta maganar kada mata su yi karatu, kada karatun ta ya wuce alamtara. To a gaya mun, daga alamtara zuwa nasu ba za ka samu waɗannan hukuncin da muke yi ba. Billahi lazi ba za ka samu, sai an yi karatu tukuru. Ai ta yadda za ka mayar da, ba wai alfahari muke ba, amma ta yadda za ka san cewa wannan kayukan namu ba kayin banza ba ne. Kamar ganin ina wucewa kana kallo na, na sa hula, kai na ba irin naka ba ne wallahi, kuma kai na ba irin naki ba ne. Ya kamata ki san wannan kan ba kan wasa ba ne, ba alfahari muke ba. Amma kawai mutane sai su rinka ganin kamar masu ilimi ma wasu mutane ne da ba ma wai a damu da su ba ne. Duk waɗannan abubuwan in ba gajiya ba sai mu kwana kana yi, ba abin da ya dame mu wallahi. To wasu sun zo suna cewa kada karatun ke wuce alamtara. A alamtara babu farillan sallah, billahi lazi babu yadda za a sadu, babu wankan janaba, babu wane ne, babu wankan haila, babu yadda da jini yake, babu duk waɗannan abubuwan babu su. Ya za a yi ki gano su? Kuma wajibi ne wallahi sai kin san su, domin wallahi idan baki bambanta waɗannan hukuncin, kin san hukuncin su ba, kika sauka a lahira, to wallahi tallahi in kika gamu da Allah ba za ki share ba. Domin na farko sallar zai fara tambaya ya aka yi, kuma baki santa ba. Mace kawai tana zaune shikenan, wai ana ganin babban amfaninta shine ta dafa tuwo, babban amfaninta na biyu a sadu da ita, shikenan in sallah ta zo a saya mata turmin zani. Da haka kawai shine amfaninta. Wai bai kamata ta yi ilimi ba. Haka mutane wasu suke gani, kawai ta zauna shikenan, baki san duniya ba, baki san lahira ba, kina nan a tsakani. Shi yasa sai ka ga ta ganin cewa surkulle sun yi yawa a cikin mata, surkulle sun yi yawa iri daban-daban. Da haka komai ba su iya ba. Yanzu wata in kace ta yi iƙama ba za ta iya ba. Ka ce mata iƙama, za ta ce me iƙama? Ba ta sani ba. Tunda har yanzu a cikin maza akwai wanda wallahi in an masa sallama ya amsa ta daidai, wallahi ba zai iya ba. Amsa sallama aka amsa ta akan daidai, ka yi furuci da ita yadda ake. Kana kan muna ji muna gani, kai wa mutum sallama bai iya amsa sallamar ba, bai san abin da yake faɗi ba. Waɗannan su ne ‘yan tinƙaho, ‘yan a cika gari, ‘yan a sa gare, ai ta yi wa mutane rasar kunya. Suna da mutane ba su san amfaninsu ba. Ga malaman nan a unguwanni, a zaure, ba wanda ya san amfaninsu. Ba za a je a tambaye su komai, suna nan sai dai a yi ta musu ganin banza saboda ba su iya wanke mota suna shiga ba.
Da haka ake rayuwa. Shi yasa zaka ga mata da yawa ba su san me suke yi ba, duhu ne kawai yana dukan duhu. Malam, sai dai a ci tuwo, a kwanta, a yi bacci, a yi tagwartin banza. A mutu kuma a je a tarar da Ubangiji ba ibada, ba a san yadda ibada ta yi. Wannan matsalar da nake ga maka ba matsala ce mai girman gaske fa. Mai hankali dole ma ya tsaya ya kuka da kansa, domin abin da Allah ya turo shi duniya bai yi shi ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na turo ka ne kawai, na yi ka ne kawai dan ka zo ka mun wannan bautar. Bautar baka santa ba. Sai ga mutane yau in gwamnati ta ba da form ta cika, ta fitar da form ta ce ana son a cika don za a ba da gida ko za a ba da rance, billahi lazi duk wanda bai iya cika form din bayan an bashi sai ya nemi wanda ya iya. Amma sallah ce zai yi wa Ubangiji, ba zai tambayi wanda ya iya ba, shi ba zai tambaya ba. Haka kawai zai zo dunkun dunkun ya shigo masallacin Allah ya gama sabansa, yayi abin da zai ba sallar yake ba, ya fite kama hanyarsa. Amma form da gwamnati ta cika, wallahi sai ya nemi kankararren masani wanda ya san wannan harkar, ya ce ka san ban gane ba, amma ina son a cika mun yadda ya kamata, ya kar a yi kuskure dan zai samu gida ko dan zai samu bashin gwamnati. Amma bai damu da gidansa na lahira ba, yana ta yin sallah bai san ya yake ba, bai san farilla ba, bai san sunna ba, bai san mustahabi ba, bai san menene zai bata ta ba, bai san abin da duk ya kamata ya sani ba. Ita ma bata sani ba, kuma ba su damu ba, ko damuwa ba a yi. Wannan ba ma abun tunani ba ne. Sai dai in an mutu kaga kowa ya ɗauko carbi ya zo ya zauna kamar da gaske. Mata kowa da carbi a cikin gida ana zaune. To carbi me zai miki? Baki san me kike ba, ibada baki sani ba, tsarki a banɗaki baki iya ba, balle ai maganar sallah. Ina zaune ke riƙe carbi, kuma carbin ma ba komai ake faɗa ba, da astaghfirullah ake ta yi a jefa ƙwaya ɗaya da shi ne. Amma ga carbin a hannu an miƙe kafafuwa kuma ana ta surutu, ana gulma, ana komai a gidan mutuwa. Wannan fa shine matan. Kuma a wannan halin wani yana cewa kana koya musu karatu, kada su sani su mutu a jahilan su shiga wutansu. Shikenan. Ranar da Abubakar ya karɓi musulunci a wajen manzon Allah, da Allah ya tada annabi, annabi ya kira ranar farko da ya kira, Abubakar ya karɓi musulunci, manzon Allah ya laƙana masa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya ce ka zama musulmi. Abubakar ya tambaye shi yaya zai yi, ya gaya masa. Sai ya ce ma annabi, ka mun izini zan je in gaya ma iyalaina, daga nan zan gaya ma ƴan uwana. La ilaha illallah ita kadai ya sani, ba wani ilimi da ya karɓa a wannan lokacin. Kuma wallahi haka ya je koya musu. Yanzu kai duk karatun da muke kana zuwa koya matarka? Ka gaya mun gaskiya. To ba ga irin ta ba. Ka zo nan, ka zo nan, mun yi karatu da kai, amma ka je ka yi shiru baka gaya matarka ba. To me kenan? Kuma so kake ta tsira, kuma kai baka tsiratar da ita ba. Duk mazajen nan da suke cika masallatai ana karatu, in an tashi ba wanda yake zuwa gaya matarsa. Shi yasa jahilcin matan yayi yawa. Amma wallahi da abin da muke zaka zo ka zauna ka ji shi, kuma ka je ka zaunar da matarka ka gaya mata. In ta tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce ni ban sani ba, amma idan muka sake haɗuwa zan tambaya miki. Wallahi da ta zama mai ilimi. To amma fa in ba ta yadda yanzu ka sadu da ita ba, a nan musifa take. Ba bari in gaya miki, ni ba zan kawo wahalar banza ba, kaza da kaza, saboda kawai ba a sadu da kai ba yanzu. Kai ta maganganu, amma zuwa addini kuma ba za ka yi magana ba. Kana kallon tana saba ma Allah, kana kallon ta yi jahilci. To wannan matsalar mazaje suna fama da ita, kuma ba za su, idan sun ji da ya kamata su je su gaya matan saboda amana. Amma shi Abubakar wallahi yana karɓa, ya ce ya Rasulallah, kai mun izini zan je in gaya wa matana. Hakan kuma ya faru. Saboda haka dole mazaje su tashi su gaya wa matansu, domin so ake a tsira tare, a mutu a tsira, a tafi lahira tare. Na.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, a lokacin ina makarantar firamare kawai na sun jani, wato ta yi shiga wata ƙungiya ta lesbian na 'yan mata, amma yanzu ta tuba. Malam, me hukuncin ta gurin Ubangiji?
A to ai tunda ta tuba sai ta tambaye mu ba. Ai mutumin da ya tuba baya tambaya.
No.
Ai idan ka tuba, wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne.
No.
Ta ma rubuta wannan tunda ta tuba ma Allah, babu dalili, babu dalili. Ai in ka riga ka tuba, Allah shine mai karɓan tuba, kuma kai da shi ne. Shi kuma ya ce wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni ne mai gafarta zunubi gaba ɗaya. Sharadi kawai ka tuba, tuba ta hakika, tawbatan nasuha, ba za ta sake komawa ga irin wannan aikin ba. Wannan shine, amma ba sai ta gaya ba kowa ba. Ba wani malami da duk abin da zai gaya mata dama shine ta tuba, to kuma ta tuba.
No.
Ita ci gaba da istighfari ma Ubangiji da kyawawan ayyuka kuma.
Na'am. Mai tambaya na gaba tana cewa zan iya karanta Qur'ani saboda sakamakon da boko kenan, sakamakon ban yi islamiyya ba lokacin ina yarinya, yanzu kuma ina son karantawa ban iya larabci ba, zan iya karanta shi da larabci ba?
Ba a karanta Alkur'ani ma da boko, ba a yi, dakata ka ci. Ba a karanta shi da boko. Sannan malaman ulumul Qur'an sun ce ba za a rubuta shi da boko ba. Wannan malaman masana Qur'ani, ulumul Qur'an, ba irin yadda kuke ba a yanzu, kaje kana Islamic studies a jami'a, ana ya ayyuhal ladzina amanu, kana rubuta AYYA, ya ba zai karantu ba malam, saboda a boko babu madda, babu idgami, babu ikhfa'i, babu izhari, babu makarijul huruf, ba shi da wannan. Saboda haka dole ne ta je ta koyi Qur'ani a wurin masu shi. A mata akwai wanda suka iya Qur'ani, ta je gurin su ta koya, mace ce yar uwarta ta koya mata. Amma cewa za ta fake da karatun boko da a y da wa da haka da shi zaka karanta Qur'ani, ai malaman ulumul Qur'an suka ce haram, haramun ma kake ka rubuta ma alqur'ani da bakin boko, saboda ba da shi ya sauka ba. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, da larabci ya sauka. Innahu laqawlu rasul yuriduna an yubaddilu kalam Allah, kalam Allah, da haka ya saukar da shi, da haka Jibrilu ya zo da shi, da haka sahabbai suka kwafe shi, da haka suka rubuta shi. Don haka da haka za a karanta shi, ba za ka karanta shi da wannan ba. Saboda haka a daina mayar da Alkur'ani ya zama littafin boko, wai da boko ake rubuta shi, kuma da ajamin boko za a karanta shi. Ba za ka iya fitar da makharijul huruf nasa ba, ba za ka iya gane inda madda take ba, ba za ka gane inda babu madda ba, ba za ka iya gane inda ikfa'i yake ba, ba za ka iya gane inda izhari yake ba, ba za ka iya gane inda iqlabi yake ba, ba za ka iya gane inda ishmami yake da sauran dukkan wasu hukunce-hukunce. Waɗannan ilmummuka ne waɗanda ake da buƙatar in ka zo karatun Alkur'ani kai aiki da su, saboda wajibi ne sai ka yi aiki da su a furci, ko ba za ka iya sanin su ba a hukunce-hukuncen su. Domin masu tajwidin ma cewa suka yi farilla ce kai aiki da shi a wajen karantawa. Amma ka je ka gane harafi kaza da ya zo sannan ya zama izhari, harafi kaza ne ya zo sannan ya zama ikilabi, harafi kaza ne ya zama sannan ya zo ya zama ikfa'i, harafi kaza ne ya zama to cewa ya samu madda da aka samu lamudud da duk abin da ka sani da waƙafi da sauran abubuwa, ba abin nan ba ne. Amma lokacin da za ku yi Qur'ani dole ne kama dai na ɗaukan Qur'ani kana karanta shi ba tare da wani ya koya maka ba. Domin Allah da ya turo annabi ya san balarabe ne, amma sai da ya turo Jibril ya koya masa. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin hamid. Ubangiji ya ce kana karɓa, muna talqini. Talqini shine in faɗa sannan kai kuma ka kofi abin da na faɗa, ka koya kenan. Haka Allah ya yi ma annabi, duk basira da hikima da fasaha irin ta annabi. Cewa yake cewa ana afsahul arab bai da annani min Quraish, ni na fi kowa fasaha cikin Larabawa, bayan ma ni ba Quraish ne, na fi kowa fasaha. Amma sai da Allah ya turo Jibrilu ya ce masa wa innaka latulqal qur'an, sai Jibrilu ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin, Jibrilu ya karanta, sai annabi ya faɗa. Da haka aka koya masa Qur'ani. Sannan sai kai ne yanzu ina kwakwalwarka take, ina kaifin basirar da kake da ita, ina fasahar da kake da ita da zaka iya furta Alqur'ani da yadda kawai kai ba a koya maka ba? Ta yaya za a ka iya wannan? Ba zai yiwu ba. Mutane su daina, littafin nan ya wuce abin wasa, ya wuce abin wasa. Saboda haka ta je ta koya a gurin mata ƴan uwanta waɗanda suka iya karatun Alkur'ani suka koya. Amma za ta koya da boko, waye malaminta? An taɓa yin karatu ba malami? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma irinsa kuke yi ku yan jami'an nan, haka kuke. Da haka kawai sai a zo ana Islamic studies, an faɗi aya ya ayyuhal ladina amanu, malamin ya rubuta da larabci da komai, kai ba za ka rubuta da larabci don baka iya ba. Saboda haka sai dai ka sa ka rinka rubutawa da bakin boko. To kai kuskure. Malaman ulumi suka ce ba a yin wannan, ba za a rubuta Alkur'ani da wannan abun ba.
Dan haka dole ya zamanto cewa yadda aka saukar da shi da larabcinsa da fasaharsa da balagarsa da komai nasa da ka sani, haka ya kamata ka je ka koya. Kuma dan me ma dan musulmi zai tsaya har yana ba da uzurin wai bai je ya koya ba? Yanzu dan mai Bible zai zo ya gaya maka haka? Wato kai ne kare da littafin ka kenan, kai ba za ka je ka koya ba. So abin da ya zama wajibi shine a je a koya, a sani, a iya haruffan nan, wajibi ne a yi wannan, saboda ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Sallar ka ba za ta kyau ba sai da karatu mai kyau. Dan haka duk abin da ya zama to wajibi ba zai cika ba sai da shi, shi ma zai zama wajibi.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Yawa, abin da ya kamata kenan ta yi shine ta je ta koya, ko kuma mijinta ya koya mata waɗannan makarijul huruf ɗin, a bi su, a yi su, sannan a yi yadda za a yi.
Mai tambaya na gaba, to kamar dai mun amsa tambayan, ta ce malam tana buƙatan a faɗa mata idan an yi ruku'u da idan an yi sujjada me ake faɗa.
Idan an yi ruku'u, abin da ake faɗi subhana rabbiyal azim. Wata ruwaya ta ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Wata kuma akwai irin su subuhun quddusun rabbil mala'ikati wa Jibril. Akwai suna nan tasbihat. Sannan idan an tafi sujjada kuma tana da zaɓi, akwai addu'a wadda ake yi, akwai subhana rabbiyal a'la, akwai subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ka gane? Sannan akwai subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Akwai waɗannan duka a cikin sujjada.
Na'am.
To.
Mai tambaya na gaba tana cewa lokacin da take saduwa da mijinta sai ta rinka tunanin da wani take yi. Malam, menene hukuncin haka a kanta?
Mu je gaba.
Na'am. A sallar isha'i na samu raka'a ɗaya.
Wannan shakiyanci ne ba. Shakiyanci ne. Wallahi tallahi. Wannan shakiyanci ne. Amma duk wanda ya zama shaqiyi, to fa shaqiyuhu alaihi, shakiyancin sa ya zama yana kansa. Mu ba za mu shiga cikin wannan shakiyanci ba.
Na'am.
Shakiyanci ne kuma Allah zai maganin ta tunda shakiyanci take.
Na'am. Mai tambaya na gaba yana cewa a sallar isha'i ya samu raka'a ɗaya sai ya ga sun yi ba'adi. Shin shi ma idan ya kawo ƙaraso raka'o'insa uku sai yi ba'adin ne ko kuma?
Tabbas zai yi ba'adi idan dai har ya samu raka'a cikakkiya tare da liman, to duk abin da ya samu liman na kabli ko na ba'adi shi ma ya same shi. Na'am.
Mai wannan ne tambaya na gaba yana cewa zan iya ba wa ƙanwata ko addata zakar fidda kai na kayan gona? Zakka, eh, zakarar fidda kai.
Ban gane zakar fidda kai ba.
Eh, irin da misali ƙarshen azumi, irin da fidda kai da ake yi bayarwa.
To, ai ka ce mana zakka kuma na kayan gona.
Eh, to abin da dai ta rubuta kayan gona, ta sa zakka kuma ta sa kayan gona.
To a tantance mana bayani, saboda mu ba ma son abin da ya zama na rinto rinto.
Na'am. Eh, zakkar kayan gona ne kawai.
Wato zakkar kayan gona, ka gani, kuma kana cewa zakatul fitr. Kaga ko wanda bai je gona ba dole ya zakatul fitr, wanda ya noma kuma shine ya zama wajibi a kansa ya cire zakka. Wanne take magana a ciki?
Duka dai ta rubuta biyu.
A'a, kar ka mana gyara, ta wuce in ka samu ta sake rubuta tambaya.
Na'am.
Yawa.
Mai tambaya na gaba yana cewa wai yin jallalle, tana cewa yin jallalle kadai halal ne a musulunci, yin jallalle ne kadai ya halalta a musulunci?
Ban san yin jallalle ba. Wane ne jallalle? Ban san yin jallalle ba na ce maka.
Na'am.
Yawa, saboda tambaya ce wanda bata fito fili da maganar da ake magana. Abinda na sani ne lalle kore ne, don ban taba ganin lalle ja ba wanda ake sayarwa a kasuwa. Garin lalle ban taba ganin ja ba.
Tana nufin wai ko ta yi Eh, ni nake so na wannan.
A wannan kuma kai kake son ka tambaya. A to wannan kuma sai ka rubuta.
Da ko ta yi a kafar ta ne da wajen.
A'a, ai in an ce maka lalle to kore ne.
Na'am.
Ni tun ina yaro na sani ina cirowa a jeji, muna canyawa mu shanya, saboda na gaya maka ni mutumin tsangaya ne. Ka gane? Muna cirowa muna dasa shi a bakin iyakar gona. Saboda haka abin da na san lalle ban taba ganin ja ba.
Na'am.
Kuma ban san ma yana yin 'ya'ya ba, balle a ce furansa.
Na'am.
To saboda haka ta yi magana, ta fito da abin da take so ta fito da shi fili, sai mu ansa tambaya.
Na'am.
Amma ba za ka kawo mana abin nan lalle babu ja ma tukunna kwata-kwata, ganyensa babu ja, kore ne.
Mai tambaya na gaba. Mai tambaya na gaba tana cewa bara mamata ta je kasuwa, da ta gama sayayya sai ta hada da ledar wata. To kuma A'a, bata sani ba kenan.
Ta sata kenan koya?
Sai da ta koma kuma ta samu wannan matar bata same ta ba yanzu tsawon shekara 1. Mallam, ya za ta yi da wannan?
Ba matar ne ba, ai a shagon wani ne. Zai iya yiwa matar ta kawo cigiya, zai iya yiwa tunda a shago ne. Ai ba matar ya kamata ta ce sai ta nema ba, zuwa za ta samu mai shagon, to na yi ciniki a nan na sai kaya, amma kuma a ciki da kayan wata, saboda haka gashi, ko Allah zai dawo da mai ita kayan. Saboda ita wanda kayan ta ya bata, in har za ta yi cigiya, to gurin shagon za ta koma. Saboda haka bata ajiye kayan a mahallin da ya kamata ta ajiye shi ba. Sai ta je ta samu mai shagon. Yawa, shi ko mai shago idan ya ajiye ya kai madadin wannan tsawon lokaci da ake buƙata ajiye bata dawo ba, to sai a yi mata sadaka da kayan, cewa Allah ya kai mata ladan. Shi ne abin da ake.
Mai tambaya na gaba ta cewa malam, na yi sata tun ina yarinya, yanzu kuma ina kyautata wa mutane da nufin ladan ya je wa waɗanda na yi wa satan kenan. Ko kuma haka dai na faɗa musu.
Ba dai Ba haka ake yi ba. Idan kai sata, idan mutum ya yi sata, raddul mazalim yake mayarwa. Kayan da ka sata za ka mayar da shi. Ba wai ka je ka kama kyautatawa a gefe kana cewa ai balance. A ba haka Ubangiji yake ba, ba a yin balance. Raddul mazalimi shi ne aka ce tuba suna da sharuɗa iri daban-daban. Tubar wani ta sha bamban da ta wani. Tubar mutumin da ya saba ma Allah, shi kawai ya tuba ma Allah ne, ya yi nadama, ba zai koma ga wannan aikin ba, ya ɗau alkawari ya daina, shikenan. Tuban wanda ka zalunci wani kuma, bayan ka yi nadama kuma ba za ka koma ba, to sai ka mai da kaya. Kayan da ka sata shi ake mayarwa. Ba zuwa ake a ce to yanzu zan yi sadaka shikenan Allah ya yi balance. A ba haka ake ba. Ko kayan ka mayar sai aka rasa mai shi, ba a same shi ba, to anan ne ake baka shawarar kai sadaka da kayan don ladan ya samu mai shi. Amma ka je ka kama wata sadaka kuma baka mai da wancan kayan ba, wancan gam naka ne, wannan kuma za a tuhume ka da shi. Ka gane? Saboda haka dole ya zamanto cewa ta samu masu kayan ta gaya musu ko ta mayar musu cewa na dawo muku da kaza, kuma ina fata za a yafe mu. Wannan shine abin da ya kamata.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam, ya ake sallar istikhara?
Mu je malam, mun yi bayanin ta.
Mai tambaya na gaba yana cewa za ka iya sa wa ɗanka suna ba tare da ka shawarci mahaifiyar yaron ba?
Min babi aula ya kamata a ce akwai tattaunawa, ai fahimtar juna ne. Ko a lokacin da ya zo saduwa da ita, ba su yi da ita suka sadu ba suka samu ɗan, me kuma zai hana a yi shawara? Ka gaya mun abin da zai hana a yi shawara. Saboda yanzu ya me da uwar ba ta da haƙƙin komai. Ina ganin za mu sa ma yaron nan suna kaza, mai kike gani? Ko za mu yi wa mamarki takwara, ko kuma za mu yi wa babanmu, ko kuma a'a yayanki babban za mu sa mu suna, ko kuma a'a ba wannan ba, amma ga sunaye da nake so cikin waɗannan za ki iya zaɓen duk wanda kike so, wanda kika zaɓa yayi. Shawara ce da ita aka haɗu aka samu ɗan. Me yasa ba za a yi shawara da ita ba? Sai na Ali da matarsa ba tana da ciki zai tafiya, ba sai da ya zauna da ita ba, ya gaya mata, ya ce ko bana nan, idan kin haihu Allah ya sa bana nan, ki sa ma yaron suna, amma gashi kaza da kaza da kaza da kaza, duk aka yi wannan. Dan me shi ba zai shawara da matarsa ba? Ko dan kawai yana jin ya gama da ita shikenan, ta haihu kuma shikenan zai gaban kansa? In babu aula, baka ga ko a yaye ba an ce yi shawara? In za a yaye, fa in arada fisalan an tashawur. Idan kuna son ku yaye yaro ma sai kun zauna kun yi shawara da kai da uwar. Ya kamata yanzu idan watan nan ya kare sai mu yaye shi, saboda ya kai wata kaza, ko ya kai shekara kaza da kaza, ko ya cika shekara 2. Hatta yayewa sai an zauna an yi shawara. Qur'ani haka yace. Ai ita mace abokiyarka ce ta hakika, abokiyarka ce. Mutane su daina janye matansu cewa ba abokansu bane, abokai ne. Shi yasa ba wani abu da zai hana. In ka ga dama kawai yanzu sai ka goyi matarka ku fita.
Abokiyar ka ce, amma kaga ba a yin wannan. Kun ga kana da mota, ga dama sai ka ɗauke ta. Ba wanda ya hana idan za ta yi shiga na misali, a je a samu ɗan biscuit, a samu wane ne irin supermarket ɗin nan duk ka saya mata, ba wanda ya hana. Ta yi fita irin wanda ya kamata, tana nan tana bin ka a baya, kai kuma kana wuce. Ya kika ga wannan? A siya koya shikenan, ta ce a siya sai a siya. Zama ne fa na jin daɗi, ba zama ne na kawai kai ka zo ka zazzare idanu ka taurare, shikenan ba ruwanka da matar, ba shawara, shikenan sai ka zauna kai ne kwadaro, wato ka zama katakore, ba ka juyuwa kamar katako, haka kawai kake a tsaye ƙerere haka. Babu mata ƙawa ce. Ai shi yasa ka ji Allah ya ce walam takul lahu sahiba. Shi Allah ya ce bai da ƙawa, bai da mata. Matarka ƙawarka ce, sahiba ce, ƙawa. Saboda haka dole ka tsaya wani abu za ka iya ɗaukan ta ku fita, za ka iya, ba ga annabi yana tafiya da abin nan ba, itikafi bai yake fata zo ta kawo masa abinci, amma sai da ya raka ta saboda jin daɗi da nuna mata ƙauna, rakiya daga masallaci bai itikafi ya fita yana raka matarsa manzon Allah a masallaci an kawo masa abinci. Kai ba ka iya ma fita da ita ko a zauna a yi magana. To har yaushe yanzu ta haihu ma ba ka son ka shawarce ta akan suna, saboda haka sai dai kawai za ka yi gaban kanka. Wallahi mutane ba su iya daɗin auren ma ba a san shi ba, ba a san ma daɗin auren ba. Kawai mutum yana nan kamar ganciga ga doya, ya kama ƙasa gamgam malam, ba dama ya canzu. Haka kuke ba? Haka kuke ba?
Haka ne ba.
A to kenan kawai kullum ba ka da wani abu sai faɗa, sai rigima, sai hancini, sai ba a zama a yi wani abu. Kuma wallahi akwai matan da suke da kwakwalwar a sha'anin duniya ma za su taimake ka. Kai baka ga matan annabi ta fitar da shi ba da sauran sahabbai a rigimar da aka samu a Hudaybiya, akan sun ki su soke dabbobin su na hadaya su yi aski? Ba mace ce ta fitar da al'amarin ba? To kai baka wannan ba abin da kake shawarta. Akwai matan da ba a kasuwa suke ba, amma wallahi za su baka shawara akan tsari, suna da basira. Me yasa zaka mai da ita kamar wani abin nan da bata abin nan? Sannan akwai wasu abubuwa ma da ita ne kawai ya kamata a yi shawara. Misali abinci, cefanen gida, tsare-tsaren gida, da yadda za a ci abinci, da yadda za a yi wannan duka ana iya zama abu mai tsada a cire shi saboda ba ni da kuɗinsa. Mu shawara ce mu koma kan layi kaza, wannan shi ya kamata a yi, sai a daidaita. Wannan duka ana yi. Saboda haka ya kamata ya shawarce ta a wajen sa ma yaro suna, su zauna su tattauna su ga sunan da ya dace.
Na.
Na.
Tambaya na ƙarshe, malam, ina mafarkin wata na bani kuɗi, idan na tashi kuma sai na ga kuɗin da gaske. Malam, ya zan yi da wannan kuɗaɗen?
To yayi a hankali, yayi a hankali. Wataƙila bai gaya maka abin da yake yi ba kafin ya mafarkin. Za ka samu wataƙila akwai wani abu da yake na shirka, na tsafi, sannan wannan abin yake zuwa, bai gaya maka ba ne. Da haka ita wannan tambayar ba za mu amsa ta ba. Akwai abin da ya ɓoye. Mala nuna akwai abin da ya ɓoye. Mutum ne wai kawai yana mafarkin wai wata tana ba shi kuɗi, kuma in ya tashi sai ya ga kuɗin da gaske. Kila in ba sa ba akwai tsafin da yake yi kuma ya ɓoye shi. Ka koma ka sake tambayarsa, ka tambaye shi me yake yi kafin ya kwanta. Akwai abubuwa ba za a mana wayo ba. Muna da karatun wasu abubuwa wanda ana harka da aljanu ne, kuma sai an yi tsafi, kuma sai ya kafirta in bai sa ba sannan take ajiye kuɗin. In bai sani ba mu mun sani. Saboda haka akwai waɗannan abubuwa din, don haka ba za a zo a shuka mu tambayar da ba a fito da ita kanta ba. Akwai rigima, akwai tsafe-tsafe a ƙarƙashin wannan. Ba wani wanda zai kawo maka kuɗi. So aljani ne, akwai kuma mataki da suke bi don halakar da kai. Ya zo a cikin littafin Ittihafu Sadatul Muttaqin, an samu wannan. Ina son in gaya maka an samu irin wannan, amma akwai dalilin da yasa suke kawo kuɗin, akwai kuma shi abin da yake yi kafin ya bacci. Ka tambaye shi, zai gaya maka. Ka same shi ka tambaye shi, akwai abin da yake. Saboda haka ba mu ansa tambayar ba.
Na.
Yawa.
Mala, akwai masu neman addu'o'i da kuma ta'aziyya wanda suke neman buɗe a harkan kasuwancinsu da masu neman promotion a gurin aiki, malam.
Ubangiji Allah ya ba su promotion ɗinsu a wajen aiki da haƙƙinsu. Waɗanda suke neman buɗi a kasuwanninsu, Ubangiji Allah ka buɗa musu. Waɗanda suke da buƙatu, waɗanda suke ba su faɗa ba suna da buƙatu, Ubangiji Allah ka biya musu. Muna addu'a, ya Allah ka ɗage mana wannan annoba. Ubangiji ka yaye mana ita, ka raba mu da ita ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah muke roƙo ka karɓi ibadarmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka karɓi addu'o'inmu ya Allah. Abinda muke roƙo Allah ka ba mu, Allah ka ba mu aljanna. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake yantawa a wannan wata. Allah ka azurta mu da Lailatul Qadr. Ubangiji ya Allah, ka yi mana gamon katar da wannan daren. Ubangiji ya Allah, ka tsare mu daga dukkan fisga da fitina irin ta shedan. Allah ka daidaita mu, ka sanya mu akan hanya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka.